Allah wajen wanga ci gaba baba. Kai dattijo an yi ma tarbiyya, ka zan abin ƙwarai, kai ba kawa 'ya'yanka. Ƙofar gidanka ta zama dafa ɗin gayu. Ɗiyarka wanga ya ja, wanga ya sake, wanga ya ja. Sai ka ga wai mutum ya ce ma ɗiya ta yi, to in kin ƙare kure gida, ni kan sanyi aka yi na shige, kaga soko. Ka shige gida ka baɗi yaka da gaye, ai magana ya lalace. Gaye da ko tunkiya ta nemai katanga ya yi ɓanna. An sha kan magayu cikin tumakai. Tumaki babu ɗaki, tumaki sun kwakwanta ga godabe, nan yaka dudduka, ka san gaye. Gashi dai gaye ba kuɗi gare ba, sai baka ƙarya. Bai da kuɗin biya sai ƙarya. Saboda haka ku yi ƙoƙarin girmama ɗabi'unku na Islam, ku girmama suturarku ta Islam, ku girmama halayyanku ta Islam, ku girmama kalandunku na Islam, ku girmama lokutanku na Islam. Qul hiya mawaqitu lin-nas wal hajj. Sai kuma ya ce,
وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها.
Kuma akwai wata al'ada da Allah ya sake kausuwa a cikin siyaƙin wannan aya. Domin ya yi maganar haji sai idafa akan hukuncin al'adan da wasu ke ɗaukawa game da mutumin da ya ɗaura harama da aikin haji. Ya je aikin haji ya dawo gida, wai kwanakin nan na farko haramun ne ya ta ya shiga cikin gida ta hanyar ƙofar gidan. Tsoron Allah ba ta nan yake ba, tsoron Allah a zuciya yake, saboda haka su bi ta ƙofar gida su shiga cikin gidan, wannan shine ake ce ma da'a ko kuma ibada. Na.
وآتوا البيوت من أبوابها.
Mun ji wannan.
واتقوا الله، واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Wattaqullaha, Allah ya ce ya ku musulmin kirki ku ji tsoron Allah. Duk abin da Allah bai shar'anta ba, kada ku ƙaga shi al'adance, ku mai da shi ibada, ku ce ana yi ga wanda ake yi. Wattaqullaha, ku tsaya inda Allah ya tsaye da ku. Kullum muna bayanin tafsilin attaqwa bi ma'ana ittiba'il awamiri wajtinabin nawahi. Saboda haka kada mutum ya ƙago wata al'ada, ya ƙago wani aikin ibada, ya ce ana samun lada. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku tsaya bakin abin da an ka tsaye da ku. Wa alamu, ku sani fa, annakum mulaqu, masu haɗuwa kuke da hisabin Allah ko me ta daɗe kuwa. Na'am.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه.
Qul qitalun.
قل قتال فيه كبير.
Na uku.
وصد عن سبيل الله.
Na huɗu.
وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل.
Tsaya nan. Ka gani kowa da tambayansa, kowa da irin damuwansa, wanga ya zo irin tambayan shi, wanga ya zo irin tambayansa. To ga wasu ko sun zo da wasu siyaƙin tambayoyi. Yas'alunaka an shahril harami qitalin fi. Suna ma tambayoyi da fatawa, mi an labarin watanni masu alfarma, yaƙi cikin su mi an matsaya tai? Qul qitalun fihi kabirun. Ka ce da su yaƙi cikin watannin nan masu alfarma matsala ce mai girma, Allah bai kama ta da wasa ba.
وصد عن سبيل الله.
Allah ran kafin ka kawo wannan tukuna. Jama'a, cikin wata 12 na duniya akwai wasu watanni guda huɗu masu alfarma. Ku yi taka tsantsan da saɓon Allah cikinsu, to wanga wata na cikinsu shine Rajab. Ba a son yawan laifuffuka a cikin irin waɗannan watanni, abin yana da tsanani fiye da sauran watanni. Don haka ya ce inna iddata shuhuri inda Allah.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله.
Yaushe?
يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم. فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة.
Da muke so a ciki alarama mu yi magana a kansa shine watanni a wurin Allah wata 12 ne, Muharram har zuwa Zulhijja, minha arba'atun hurum. Cikin watannin nan 12, Allah ya ce akwai waɗansu watanni guda huɗu na alfarma, akwai Shawwal a cikinsu, akwai Zulqa'ada a cikinsu, akwai Zulhijja a cikinsu, akwai Rajab a cikinsu. Waɗannan su ne watanni huɗu masu alfarma. A waɗansu siyaƙin bayanat kuma ana samun wasu watanni masu ƙarin alfarma, ba waɗanga kawai ba, amma waɗanga su ne arba'atul hurum. Amma kar ku manta Ramadan yana nan da ayoyinsa, yana nan da hadisansa. Muhimmi dai a nan ka lura cikin wata 12 kar ka yadda ka yi saɓon Allah. Cikin watannin 12 akwai waɗansu watanni masu alfarma, kar ka keta alfarma Allah, ka rage faɗa. Ba a son a yi faɗa cikin watan gana Rajab. Ko mutum ya zage ka ba a son karama. Haka ba a son rikici cikin Shawwal, Bahaushe ya ce watan ƙaramar sallah. Ba a son rikici cikin Zulqa'ada, watan da ke bi ma ƙaramar sallah. Ba a son rikici cikin watan Zulhijja. In mutum ya zage ka bashi da Allah, in mutum ya ci amana ka, ka ƙyale shi, ka yahe kuma yafi. Amma musulunci bai son ya ganku kuna gaba, ba a gaba cikin wannan wata. Su ne Allah ya dunkule a wata aya ya ce alhajju.
الحج أشهر معلومات.
Me ya ce?
فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج.
Kaga Allah ya sake maimaitawa ya ce alhajju ashhurun ma'alumat. Aikin haji ana bayar da shi cikin wasu watanni ma'alumat sanannu kamar Shawwal zuwa Zulqa'ada, wato wata 3 kenan a cikinsu, a zuwa Zulhijja wata 3 kenan. Faman fara da fihin alhajja, wanda Allah ya yi mabaiwa ya bashi iko na ɗaukewar farali, ya bashi iko na zuwa aikin haji, ya ji tsoron Allah a lokutan waɗanga watanni can a bagiren haji ko a waninsa. Fala rafasa, in kana ɗauke da ihram, harama ta niyyar aikin haji, babu jima'i ko da matarka, sai ka cire ihram ko sai ka yi tahalluli al'akbar. Wala fusuka, babu fasikanci, zina, sata da sauran ire-irensu. Wala jidala fil Hajj, babu tashin hankali da husuma da rikici a lokacin aikin haji. Wa'annan watanni ya yi magana aikin haji li'annaha akbar, saboda su ne mafi girma, amma ana nufin ka mutunta alfarmar watannin nan. Bayan watannin nan akwai ranar Juma'a. Kada ka yadda a ranar Juma'a ka zama baya wurin yawan istighfari, wurin yawan salati, zuwa masallaci cikin lokaci yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya wajabta mu mai imani. Kai, wata rana in ba na manta ba, Abdullahi bin Umar ya ce ya yi sauko ƙwarai da gaske, ko shi ko Aba Huraira, ya ce na so a masallaci in riga kowa, don haka da ni yi wanka da wurwuri, na yi alwala da wurwuri, rana na fitowa kamar irin ƙarfe 8 na sahe, ya ce sai ni te masallacin Juma'a, ko da ni te sahun gaba da na baya da na biyu da na uku duk sun cika da sahaba. Shi yana ganin shi zama number 1, ashe an rigaye. Don haka yasa kafin a ce maka 10, 11 sun cika a masallaci. Ai shi yasa Sayyidina Ababakar ya taɓa ba da Juma'a tun zawali bai yi ba, saboda sahaba sun ƙosa, sun zauna, an daɗe. Da gama sallan asuba an dawo gida, an yi abin da aka an yi lalurar gida. Rannan Juma'a ce ta musulmi, ranar musulmai ce. Tun da safe an fita. Fa khalafa min ba'dihim ala
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Kai su ta kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masu albarka na ta wucewa, masu imani na ta wucewa, mutanen kirki na ta mutuwa. Fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai ga wasu na baya sun biyo baya. Babban aikinsu in ji Allah adaa'us sala, tozatawa sallah, wa tabu'u shahawat, ba su komi Sai taron siyasa, sai wasan ƙwallo, sai fati, wasan banza, sai disco, sai neman kuɗi fakat. Wattaba'u shahawat. Allah ya ce fa sawfa yalqauna gayya. Tunda suka yi ma Allah ganganci, za su haɗu da wuta mai tsananin ƙuna. Allah ya kiyaye. Yanzu in ka samu masallatai mu har da masallatan ahli sunna, kana ganin mutum zaune bai aikin komi, yana hira banza, 11, 12, ƙarhe 1, 2 saura kwata za a yi sallah. Wai dai sai ya a wallahi wani mun makara, ya sauri, ya sauri, ba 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 wanka ba a samun yin wanka. Kuma wankan nan wajib ne, wajib ne wankan, sunna ce mai ƙarfi. Mutum ya yi wanka kafin ya tai masallaci, ka sa sutura ƙwarai, ka sa turare, ka yi gaye, ka yi tsafta yadda ya kamata. Amma ga kunan masallatai yamma na juma'a suna ta mutuwa. Liman wataran sai ya leko, sai a ce mai ai babu jama'a, ya koma ya jira. Kai jama'a, wannan zamani shi yasa kun ka gani muna biɗa biɗa ba ta albarka. Ga mu mun samu, Allah ya hana kwanciya hankali. Yanzu ga in wani ya ce a baka miliyan 10, ana son yanzu a sa masu cikin mota ka yi Argungu, in ka kai zuwa asuba ka ɗauka. Da ya wuce Suleja ya kai mararraban nan ta farko, to sai ha haka da wuta, ɗora haka da wuta, kila ko ɗan tsuntsu ya ɗan wulga gungume, kila bai ko ga gungumen ba ya kashe kai ne. Allah ne ya cire kwanciyar hankali, ba don komai ba, domin kun saki Allah. To ko Allah ya ba ku ko sai ya gwada muku abin bayi da albarka. Da daga yanzu sai ka bari sai bayan isha'i ka tashi daga nan Suleja ka yi Lagos kai kaɗai. In bacci ya dame ka, dajin Ilorin, tsakiyar daji, sai ka kwaɓe kushin kawai, kai kwana sai ya ishe ka. Ƙarhe 3 na dare ka tashi ka tadda mota ka isa. To yanzu gwada waƙiru. Ba gwamnati, ba mu da gwamnati ne, ba mu da 'yan sanda, ba mu da soja, ba mu da kwastam. Dibi da sahi, kama hanya daga nan ka tai Abuja ko ka yi Kaduna, ga road safety, wani mai bel mai faɗi, wani mai bel ɗan ƙarami, wani da taguwa gashi, wani da hula ya sare, wani ta karkace gehe. Ga sojoji, ga 'yan sanda, ga mobiles, ga custom, ga road safety, ga waye-waye. Naira 20 20 20 20 20 20 20 20. Muna gani. Mun dawo wa'azi muna tawa, sai muka ga wasu soja ya haka, sai na sure ce mi ya yi mana haka, ya tare mu, sai mun ka tsaya mun haka mu kallo ne. Ya diba haka, direba ya hararai, ya diba na, ya diba na, to okay, go. Ku ji kalmar go, saboda ba mu ba da wazo biya ba. Kuma gwamnatin ga tana kallo kuɗin gada direbobi kuka yi taba katan ga godabe, inda tara su kuka yi, ai da yanzu kun yi express daga nan zuwa Mina, ko ba a yi? Azzalumai malam. Akwai wani ɓarawo na nan, ko biyawa aka ce mai, kaɗin faɗi kan min biyawa aka ce mai. Kai ba ka da abinci da matanka sai haram, haram ɗaya abincinka. Ga hana ya samu gindin ita ya laɓe, ya haye ka mota ya yi zaune, a ta kaɗo mai haram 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 haram. Ya yaye an jima ya yo gida ya ci da mata nai da haram. Gobe tun da sahe ya hito, har dai an ta yau kasuwa. Duk wa'in mutane da kun ka gani, wallahi suna cikin haɗari. Kuma sai Allah ya tambayi shugaban ƙasa ya ba da hujja, mi dalili talakawa ke cikin wahala, ma'aikatanka na azabtar da su. Wallahi sai an yi mai tambaya. Duk da kuka gani sunan sai an yi musu tambayoyi. Ku bar ganin suna biyo godabe suna muna wayo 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 mun jaye, amma suna kai wurin tambaya. To in baka ba da naira nan 20 ba, waye san abin da zai faru da motar ka? Fasinjoji sun ka gane baka ba da naira 20, ana cikin ɗin kayansu, gobe suna shiga motar ka. Kenan ya zama lalura.
To za a biya ranar alkiyama. Yanzu ko kanun mutane ka ɗauko Najeriya, in dai kana ba da wazo biya wuce ɗaya kai. Shi ga ce okay, it's okay. Ka gani ɗan sanda ka ce it's okay. Ga bindigogi cikin boot ne da kanun mutane ka ce it's okay. Bi ma'ana ya yi daidai. Shi an ma'ana fa. Shi an ma'ana it's okay. Because of Wazobia. How can it be okay, Oga? Na him dey carry weapons in the back of his motor, and then you are saying it's okay, it's right, no problem. Are you say no problem? No be armed robber dey. Now you dey say it's no problem because you are inspector. Wuta. Wallahi kuna cikin haɗari wallahi. Allah ya shirye da mu, Allah ya tsare. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce
وصد عن سبيل الله.
Allah ya ce kuma yaƙi cikin wa'yan watanni masu alfarma. Bayan shi kun san mun yi muku magana akan juma'a. Wallahi ku bar wasa da addu'a dan juma'a. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ranar juma'a akwai wata sa'a tana nan, babu musulmin da zai roƙi Allah wata buƙata a sa'an nan face Allah ya karɓi addu'a ya biya mai buƙatarsa. Malamai sun yi ta bincike a wace sa'a ce, irin su Buguyatul Kulli Muslim, in ka samu hadisin Abu Musa Ash'ari yana cewa sanda liman ke huɗuba a ta tsakiyar nan ya dakata ya zauna kan yayi huɗuba ta biyu, lokacin nan ne. Sashen malamai suka ce hadisin da'ifi ne. Wasu malamai suka ce a lokacin nan kafin sallan juma'a ne da safe. Wasu malamai suka ce bayan juma'a. Wasu malamai suka ce bayan la'asar. Wasu malamai suka ce gadda gadda magariba. Allahu a'lam. Kai dai ran juma'a ka ɓata juma'a da roƙon Allah, ka ɓata yinin juma'a da roƙon Allah don ka yi muwafaƙa da wannan sa'a. Kaga ba ma bai saƙon Allah ba, roƙon Allah ma za ka yi ta yi ibada don ka dace. To a yini kenan. To bayan a yini kuma Allah na karɓan addu'a idan rana, idan alfijir ya yi kusan ketowa. Don haka ya ce wallaili
والليل إذا يغشى.
A'a, iza yasir fajri.
والليل إذا يسر.
Allah ya ce ya rantse da dare idan yana kwasa kaya ya wuce. Abinda aka nufi kafin alfijir ya keto sa'an nan, hadisi ya tabbata Allah yana saukowa ga sama ta duniya. Ya ku bayi masu addu'a, ina masu neman na sadaki, ina masu neman na cefane, wa adda ciyo, wa ke son lafiya, wa ka bi gafara, wa ke neman kaza. Allah bi nafsihi yake magana. Don haka yasa ake son ka tashi lokacin nan ka yi addu'a, ka yi nafila. Shi yasa ma ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce ij'alu as-salatikum bil laili akhir salatikum bil laili witra. Ƙarshen sallan ku na dare ku sa wutiri, wai don ka damu ba ka yi shafa'i da wutiri ba, ka yi muwafaka da wannan lokaci. Lokaci ne na karɓar addu'a. Baya ga wannan akwai lokacin karɓar addu'a in rana tana fitowa, ga ta nan tana sokowa, ga ta nan tana ja. Don Allah bawan Allah yi addu'a mai daga baƙibla da kai sama, roƙi Allah, tana cikin auqat, lokutan karɓar addu'a. Ba shi kaɗai ba, rana idan ta yi la'asar ana karɓan addu'an musulmi. Ruwan sama in suna sauka Allah na iko, sai ka fito ka ɗora kallon ruwa kana ya mai jidda wannan ruwan, ya mai kaza, ya mai kaza, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza. Wallahi za ka ga addu'anka ko da walau ba'da hin, sai bukatanka ta biya daga Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a ga kyauta Allah ya ba mu iri-iri. Ibada ce muka ƙi, ga shabab, ga musulmi, amma babu ƙarfin ibada. Istighfari a hadisi kowane yini ba a yahe ma ba, abin da as suna kai karanci 70. Astaghfirullah, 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 kai 70 ko kai 100 a hadisi. Ba ɗariƙa ba ne wannan, ba shi aka ce ma ɗariƙa ba. Sahabbai Allah shi ƙara yarda da su. Kowane yini suna zaunawa su ce la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. So 100. Annabi ya ce in ka faɗi wannan so 100, an yahe ma zunubi 100, an baka sadakan lada 100, an yi ma alƙawali in ka mutu ran nan ka mutu cikin amincin Allah. Kuma an yi ma alƙawali duk abin da ka roƙa ran nan Allah zai baka, zai karɓi addu'anka. An yi ma alƙawali a ran nan shaidan ba zai maka wasa da rayuwa ba. An yi maka alƙawali a ran nan ba mai kai ka lada sai wanda ya hiye da wada kai. Duk hadisai ne ga sunan sun yi muna gata na siyasa, sun yi muna labarin APP da PDP ko wata APGA, labarin Islam, labarin addini. Kana istighfar, irin ka ya ɓaci, maimakon ka ce ihu, ka ce Allahu Akbar, Allah ya baka lada kuma ya kare ka ga abin da ka roƙa. In abu ya baka shawa, ka ce subhanallah. What is that? No, subhanallah. Kalmomin gana turawa ka goge su, ka yi aski irin na Islam, ka yi sutura irin ta Islam, ka sa 'ya'yanka a makaranta, ka sa matanka a makaranta, a koya musu tarbiyya hanya irin ta Annabi Muhammad. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin wannan aya alarama ya ce wa ma
وصد عن سبيل الله.
Allah ya ce yaƙi cikin irin waɗannan watanni saddun ne an sabilillah, kange mutane ne daga hanyar Allah, kuma kafirce ma alfarman watan ne ai,
وكفر به والمسجد الحرام.
kuma kore mutane ne daga masallaci mai alfarma. Wato don haka ya ce wal masjidil haram.
وإخراج أهله منه أكبر عند الله.
Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fidda mutanen da a cikin hurumin Makka ka tarwatsa su da yaƙi su yi dalilin watsewa, akbaru inda Allah, ya fi girman laifi a wurin Allah, don ba a samun sukunin ɗawafi kenan.
والفتنة أكبر من القتل.
Allah ya ce kai bari a gaya maka, wal fitnatu akbaru min al qatl. Mutum ya zama kahiri to ka mutu yahi, da ka koma kahiri wallahi ƙara ka mutu. Wal fitnatu akbaru min al qatl.
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا.
Jama'a kun ji abin da Allah ya ce, ku yi anniya da Turawa, ku yi anniya da Yahudu da Nasara. Wala yazaluna, har abada ba su gushe ba, yuqatilunakum, suna ta yaƙakku, hatta yurdukum an dinikum in istata'u. Kun gani George Bush ya zo yawo Najeriya ko? Da George Bush ya zo ya koma, kaji za a yi daura Najeriya wagga da aka yi ɗalibai su su ƙaro ilimi, baka ji an soke ta ba, kaji an yi daura bana? Da George Bush ya zo, ka sake jin rediyon Kaduna in za a sanarwa wa'azi, ka saba jin an karanta Ƙur'ani, an soke. Irin sheri sheri da an ka kulla da George Bush ya zo, baka ji haza ba ya ce za a soke hukuncin kisa da Allah ya ce a yi, ko ba ku jiya ba? To, ba su gushe ba suna ta yaƙaku. Wai yanzu George Bush wai shi ya ce wai an gane Najeriya tana son ta zama matattara 'yan ta'adda. Don Allah kun taɓa jin an yi bambin ofishin Amerika na Najeriya? Kun taɓa ji? Babu Amerikawa cikinmu suna ce mana tuwo. Kaji wanda musulmi sun ka kashe? Wai dai kaɗai a zauna lahiya. Ana son a haɗa gwamnati mu faɗa da musulmi. Shi yasa kaji yanzu ƙira amma da muka sawa a rediyon Kaduna kafin a yi sanarwa haza an sa an soke ta. Kuma an ce wai demokradiyya akai. Demokradiyya, sannu demokradiyya. Don haka ku tsaya ku ji magana guda. Wanda duk ya yarda da constitution ɗin Najeriya daidai yake, wallahi ya kafirta. Ko yadda da shari'ar da aka yi area court da upper court da magistrate court number 1, court number 2, court number 3, court number 4, har zuwa high court of appeal, har zuwa Supreme Court, Attorney General, General, custom, sojoji, manya, 'yan majalisa, 'yan dokar ƙasa, kun ka yadda dokokin nan da suke kafawa halal ne, daidai suke, wallahi kun kafirta kaɗa.
Dole ka yadda da cewa dokokin nan ba su da kyau, ko da kai ma sare ne, dole ka yadda dokar gaba dokar ƙwarai ta ba, dokar Allah a ta ƙwarai. Wa man yakfur bi taguti wa yu'min billah.
ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها.
Wa man yakfur bi taguti, wanda ya kafirce ma tagut, wa yu'min billah, ya gazgata Allah, faqad istamsaka bil urwatil wusqa, yayi riko da igiya mai ƙarfin da ba ta tsakewa, ita ce kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Saboda haka ya ku bayin Allah, ku samu tafsirin Sheikh Nasiru Sa'abi, Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya yadda da cewa kana iya aiki ko turawa irin magistrate court, irin Supreme Court, kana aiki da constitution. In ka yadda da bai da kyau, ka yadda da ka kudurta bata dokar da ba ta Allah ba, ka yadda da kafirci ce, amma lalura ta sa ka yi shari'an nan ba da dokar Allah ba, to shi ake kiran shi alkufur dun alkufur. Fassara wa man lam yahkum kenan.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Saboda haka a fassara Abdullahi bin Abbas, ba a ce ma alƙalai masu kotuttuka na turawa musulmai waɗanda sun ka yadda da kotu ba ta ƙwarai ta ba, shari'a ta banza ce, shari'a Allah a shari'a, ba a ce musu kafirai, ba a karanta musu ayaga, domin me? Abinda sun kai ana kira ne alkufur dun alkufur, kafircin da bai kafirta wanda ya yi. Saboda haka ko da sun yi shari'a, in dai sun in iyadi akan ba ta da kyau, albutulaniha, su ɓata ta, ba za ka iya kafirta su ba. Na biyu, wa man lam yahkum.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Na uku.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Ala rama, ka koma layin da kake a kansa.
وإخراج والفتنة أكبر من القتل.
Mun ji wannan.
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا.
Mun ji wannan.
ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Kai su ƙurya, kai su ƙurya. Jamil. Wallahi kada ka yadda saboda siyasa ka yi ridda. Siyasar gada ta wuce da yawa sun yi ridda. Hadda malamai akwai waɗanda an ce sun yi ridda. Saboda sun yi amfani da ayoyin Allah ba inda Allah ya ce a aza su ba. Sun haramta abin da Allah ya halatta, sun halatta abin da Allah ya haramta. An tura wasu sun je umara su yo addu'a Allah ya kada musulmi a Makka, kuma su yo makahiri addu'a ya kada musulmi a Makka. Oh! To wallahi wasu siyasan nan tasa sun yi ridda. Sai dai a sake kalmar shahada an zama sabbin musulmi, tsohin zunubai kuma na nan aje. Shine Allah ya ce wa man yartadid minkum an dinihi, ko ta siyasa, ko ta neman abincin da ka ci, ko ta neman galihu, ko kariyar ofis ɗinka, ko wani abu na al'ada, kai yi aikin kafirci, kai ridda. An ce ar-riddatu kufrul muslim. Abin da ake ce ridda, musulmi yayi aikin kafirci. Fayamut, sai ya mutu a cikin watsi da ridda ga addininsa. Fa huwa kafirin, yana kan riddan nan bai tuba ba, yana kan kafirci. Fa ulaika ashabun nar, wa'annan su ne yan wuta, hum fiha khalidun.
حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة.
Allah ya ɓata ayyukansu gaba ɗaya duniya da alkiyama. Fala nuqimu lahum.
فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Kuma ya ce wa'annan su ne yan wuta, suna ababen kaddara ma dawama ciki. Allah ya kare mu da ridda. Me ya ce gaba?
هم فيها خالدون.
Mun ji wannan.
يسألونك عن الخمر والميسر.
To jama'a, kun ga wani abu wanda yake kawo barazana ga mutuncin matasa a yau.
Da yawa matasa hanyar da suka ɗauko yau hanyar shaye-shaye. Yana da wahala mutum ya fashi da makami bai sha maye ba. Yana da wuya mutum shi gungume ya dace musulmi, ya dace kahiran, ya kwashe dukiyar mutane, ya raunana talakawa ba tare da ya sha maye ba. To a nan, don Allah gwamnatin Najeriya, don Allah, shari'ar musulunci da musulmi ke son a yi musu kuna ta rikici da mu a kanta. Don Allah, cikin ƙa'idar shari'ar musulunci babu haɗa da giya, cikin shari'ar musulunci babu haɗa da wiwi, cikin shari'ar musulunci babu haɗa da koken, cikin shari'ar musulunci babu haɗa da sata, cikin shari'ar musulunci babu haɗa da karuwanci. To ku tsaya mu yi tambaya, ba a yadda a yi shari'a ba, to yaƙi da ɓarayi da aka yi yanzu da 'yan fashi na mina, Operation Fire for Fire for what? Ba ku goyi bayan a yi shari'ar musulunci ba. Shari'ar musulunci ga kuma an kafa ta don ta yi haɗa da miyagun ɗiya, don ta ba mai haƙƙi haƙƙinsa, don a ba da amana ga masu ita. Kuna faɗa da shari'ar musulunci, kun zo kun kafa wai Operation Fire for Fire. For what purpose? For what reason? Because of what? Ku tambaya ku ji, duk ɓarawan da aka ƙasa ga in ya ƙare shegantaka ta, in akwai karuwai ɗakin ta yaka kwana. In ba su da mafaka gidajen karuwai abin na sauƙi. Kun ce a rusa shari'an. Karuwan nan ai suke ɓoyon ɓarayi, kuma nan suke samu suna sai da kayan maye, har ana zuwa ana yanka mutane, ana babbaka gidajen mutane. Saboda kamu muna mamaki muga ana faɗa da shari'ar musulunci, jihar da duka shari'ar musulunci kaga ba a sonta, ba a yin project project cikinta don kar ta ci gaba. Duk gwamnan da an ka gani da ruhin addini an sa ƙafar wando guda da shi, ba a yi mai ayyuka don dai kada ya ɗaukaka, saboda Islam ɗin nan ba a son shari'a kawai. Amma kuma ku zo kuna wai Operation Fire for Fire for what? Fire for fire, ba wai fire for fire ba, fire for fires, fire for fires. Don ba fire duniya ɗaya ba, akwai fire alkiyama, ita ababba. Kuma Najeriya ba za ta zama cikin natsuwa ba sai an wa Allah abin da yake so, sannan Allah ya zaunar da Najeriya cikin natsuwa. In dai kuɗin fetur ne ba naira 34 ba, ko 60 an hakai, arziki ba zai wadatu ba, sai an yadda an ba masu haƙƙi haƙƙinsu, an ba Islam rinjaye da haƙƙi don amana ta tsaya ga masu ita, sannan abubuwa za su yi kyau. Ba yajin aiki za a yi ba, komi za a yi, in dai ana ta'addanci a cikin ƙasa, kwanciyar hankali ba zai zo ba. Ƙasashen waje ba za su zo da kamfuna ba, ba za su buɗe hannun jari ba, tun da me ba mu siffantu da ɗabi'un mutanen kirki ba. To Allah ka shiryar da mu mu zama mutanen kirki. Now.
يسألونك عن الخمر والميسر.
Saboda haka suna maka tambaya labarin giya da caca, me afatawa a kanta?
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
To ka ba su amsa, ka gaya musu gaskiya matsalar giya, akwai zunubi babba a cikin giya. Wa manafi'u linnas, akwai wani abin amfani ga mutane, duk an ka yi caca an ka ci riba, to suna ganin awa sun samu wani abu, amma ba nan take ba ai.
وإثمهما أكبر من نفعهما.
Allah ya ce zunubin da a cikin giya da caca akbaru min naf'ihima, ya fi girma ai bisa ga amfanin da ake iya samu a ciki, hatsarin da a ciki yayi yawa. Da in mutum ya sha hankali ne ya gushe, ko ofis ya je bai san abin da yake yi ba, zai rubuta abin da zai bombin Najeriya bai san ya rubuta ba. Shi yasa da yawa 'yan giya ko mace ka ba su aure zaman zina ɗaya na suka yi, don da ya sha giya zai na sake yake sau 100, idiot. Kaga wai ya sake ta saki 100 kuma ya ce mata idiot. Kuma in ya sake sai ya dawo da abitai. Da yawa matan da ke auren 'yan giya aurensu ya ƙare da daɗewa, ba saki uku ba, saki ya kai tara. Shi yasa kar ka ɗau ɗiyarka ka ba ɗan giya, kar ka ɗau ɗiyarka ka ba ɗan caca, saboda rikicewa zai yi. Ba ku ga wani da ya tai caca an ka canye shi ba, Ya zo iske tumaki cikin farin wata kwakwance, ya ce ai na yini kun huta, kukan ba ku caca. Kaga ya rikici. Allah ya sauƙaƙe. Saboda in ƴaƴanka kaga sun ɗau hanyar san shaƙa shalisho ko wiwi ko ƙwaya ko giya, ka yi ƙoƙari ka ɗau matakin tarbiyyar yaranka. Hanya ce da ba su yi ma amfani a duniya, ba za su taimaka ma ba, addinin su zai lalace, ƙima su za ta lalace, matsala ƙarshe ta zo su zama awa mahaukata. Aure in sun kayi su yi ta sakin mata a maye, suna zina da su ba su gane ba. Saboda haka ake kiran giya ko maye ummul haba'is. Saboda in mutum na shan giya ko wiwi ko ƙwaya ko yana abin nan koken, yana shaƙa koken ko yana shaƙa shalisho, ƙarshe ya aikata abin da zai iya ɓata mutuncin rayuwarsa duk gaba ɗaya. Allah ya kiyaye. Na.
ويسألونك ماذا ينفقون.
Allah rama ga wani ayari kuma sun sake zuwa da fatawa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da ya kawo su suna tambaya ma za yunfiqun. Bayan wancan bayani, in Allah ya ba da arziki generally, wane ya kamata a fara tsayawa gare kafin yan uwan?
قل العفو.
Qulil afwa, ka ce in Allah ya baka arziki to iyalinka su fara ci mai kyau. Ka daina ƙoƙarin tara kuɗi gidanka, tallan gidanka dugun-dugun, kana nan kana ta ƙoƙarin tara dukiya. Ka yi ƙoƙari iyalinka su yi sutura ƙwarai, iyalinka su ci abinci mai kyau. Shi a fassara afwa, ƙulil afwa, ɗan abin da ya rage na lalurar wajibi, sannan a taimaka ma sauran jama'a da suke a uwa duniya. Na.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
To shine Allah ya ce haka dai Allah yake bayyana muku ayoyinsa one after the other, daki daki, don ku yi tunani ku samu sukunin imani.
في الدنيا والآخرة.
Ku yi tunani duniya ku da lahira ku don ku samu amfani fi duniya wal akhirah.
ويسألونك عن اليتامى.
To ga wasu kuma sun zo suna ma tambaya marayu fa, wani irin lalura ya kamata a yi na abin nan marayu, me ya haƙƙe mu da suna?
قل إصلاح لهم خير.
Ma'aikin Allah ka ce ka in Allah ya sa kuna da marayu a unguwanku, ba abin da yake haƙƙin kafa ce islahi, ka yi zama na alheri da su, ka taimaka musu, ka girmama su, ka yi musu alheri, kar ka yi da ka zalunce su. Na biyu,
وإن تخالطوهم فإخوانكم.
yanzu Allah ya ce kuma in za ka haɗa tallenka da nasu, tukunyanka da nasu, kwanan su da naka, ku ci tare, babu laifi. Haɗa hannu da hannu ku ci, babu laifi in ji Allah. Ko na kasuwanci ku yi, jarinka da nasu ku yi sana'a tare, kowa na samun riba, babu laifi in ji Allah.
والله يعلم المفسد من المصلح.
To marayu dai aka baka, in ka laɓe ga sabara ka halbi barewa, Allah ya sani. Ya san mai kyautatawa daga mai ɓanna, ya san wanda ke cuɗanya da dukiyar marayu ta hanyar adalci, ya kuma san azzalumi.
ولو شاء الله لأعنتكم. إن الله عزيز حكيم.
Wallahi inda Allah rama da Allah ya ga dama duk zalunci da kuke ba na marayu kawai ba, da ya kama ku ya azabtar da ku akan abin da kuke yi. Amma Allah mabuwayi ne mai hikima, yana sa ku kuna tuba, shina yahe maku, yana jidda hukunce hukunce don ku gyara imanin ku, ku samu gafara Allah.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى.
To da yawa alarama mutane suna kuskure, suna saduwa da matansu suna haila. Wani sai ya kare sai ya gane haila take, ya yi jima'i da ita tana haila. Wani kuma ya kasa juriya saboda ƙarancin imani, ya sadu da ita tana haila. Sai ya tashi ɗaya ya wanka ya ɗora istighfari. To akwai kafara. In mutum ya yi jima'i da matarsa tana haila, ya gane tana haila ya sadu da ita, ya yi istighfari, akwai kafara. Aurenka bai lalace ba, amma sai ka yi kafara da sadaka na dinari ɗaya, a dirhami ɗaya, a dinari ɗaya. Rubu'u dinari shine aƙallu sadaka fiqh ko? To zaka ba da dinari ɗaya, zaka ɗauke shi ka bayar sadaka. Ina tsammanin rubu'u dinari ya kai nawa? Domin sa zakka bana 112,700 kila da 30. Kenan ya zama 1,400. To kashe 1,400 sau huɗu nawa kenan?
5,200.
Eh?
5,200.
Ya zama 5,000 da nawa? Da 200?
Da ɗari shida ko? Wanga arama ba kuɗi, don haka bai iya lisahin kuɗi ba. Dubu ɗaya da nawa? 5,600. In ka yi jima'i da matanka tana haila, sai ka gane tana haila ka sadu da ita, ko wani abu ya sade ka sadu da ita ka gano tana haila, za ka cire kuɗi 5,600 ka yi sadaka. Wannan shine ka fara laifin jima'i da matanka tana haila da ka aikata. In baka bayar ba, ka ba da su ranar tashin alkiyama. Allah ya san wanda zai ya ɗebe su a jikinka. Na biyu, saduwa da mace tana haila. Allah dai ya ce a gaya maka hailan nan aza, ul hiya huwa aza, ka ce ƙazanta ne, cuta ne, likitanci ne Allah ke yi ma mata saboda mahaifa da ke ga jikinsu. To likitanci ne yake masu. Hailan da ka gani shi yasa take da wari, shi yasa take baki. Ana musu likitanci ne saboda ‘'ya'ya da suke samu, koko saboda wani abu nasirin Allah da ya a cikin gangar jikinsu. Kar ka yadda ka sadu da matanka tana haila da gangan, saboda cuta ne, kana iya ɗauka ciwon ƙanjamau, kana iya ɗauka wani nau'in rashin lafiyan da bai da magani. Saboda ka Allah ya ce a tazilun nisa a
فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن.
Alhaji Inda Mai Koko, Alhaji Dan Bauchi, shugabannin Suleja na ƙungiya, wannan ne abin da ya sauƙaƙa a gare ni. Na so in yi karatun da tsawo, amma kuma na kasa. Abin da muka yi, Allah ya sa masa albarka, Allah ya sanan mana da mu da shugabanninmu na Najeriya. Allah ya shiryar da mu, Allah ya mai da mu mutanen kirki, Allah ya sa mu zama mutanen kirki. Wanda ya alkawali a siyasa, Allah ya sa in ta miƙe, Allah ya sa ya cika alkawalin da ya yi. Wanda ya yi alkawali sai ta lankwashe, Allah ya ba shi haƙuri, Allah ya sa lankwashe wacce mafi alkhairi a kansa. Ya Allah, ka sama wannan auren Abdullahi albarka, Allah ka sama auren nan albarka. Waɗanda suka ba mu masauki suka yi mana liyafa, Allah ka yi musu masauki a cikin gidan aljanna. Sarkin Zazzau na Suleja, Allah subhanahu wa ta'ala, malam malam, Allah ka zauna da shi lafiya. Ya Allah, ka saka masa da alkhairi, Allah ka ƙara masa haƙuri, Allah ka ɗayyaba zuri'ansa. Mutanen garin Suleja, Allah ya ƙara ɗaukaka garinku, Allah ya ƙara ɗaukaka garinku, Allah ya sa garinku ya hi Abuja ma gaba ɗaya. Allah ya ɗaukaka Niger State, Allah ya ɗaukaka Nigeria, Allah ya ɗaukaka ƙasashen musulmi, Allah ya tarwatse ƙasashen anna masu wa musulunci zagon ƙasa. Allah ka shiryar da musulmi akan abin da kake so kake yadda. Allah ka shiryar da ciyamominmu da an ka zaɓa ga aikin ƙwarai, ka karkatar da zukatansu ga abin da kake so kake yarda. Allah ka shiryar da gwamnoninmu, Allah ka shiryar da shugabannin ƙasarmu. Allah ya sa Obasanjo ya musulunta, Allah ya sa Obasanjo ya musulunta, Allah ya sa Obasanjo ya musulunta. Allah ka mai da shi musulmi, Allah ka sa ya tuba, Allah ka shirye shi, Allah ka sa ya zama alaramma, Allah ya sa ya zama mai wa'azi, Allah ya sa ya tuba. Duk kahiran nan Allah ya musuluntar da su. Allah ya sa Najeriya ta koma ƙasar musulmai ga baki ɗaya. Allah shi tarwatsa constitution, Allah ya tarwatsa penal code, Allah ya tarwatsa kahirai, Allah ya tabbatar da Islam da imani. Subhanallahi walhamdulillah wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Faddal.
Saboda wai
Faddal ai.
A kafin malam amsa mana tambaya, muna son ainihin ango zai ce wani abu, amma kafin angon, Malam Bauchi zai sanar da wani saƙo. Malam Bauchi, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saƙon da nake son gabatar zuwa ga yan musulmi, kuma saƙo ne zuwa ga malam wanda ya karatu yanzu, shine dattijon nan da aka san shi da goyon bayan ƙungiyar Izala da kuma taimaka mata wajen kusan shekara 20 kenan a nan garin Suleja, shine Alhaji Suleiman Yaro da Gari.
Ya aiko sako cewa ya so ya zo wajen wannan wa'azi, amma bai da lafiyan kafa, kuma a gaida malam. Sako na biyu wanda yake ba wai shi ya aiko ba, amma wannan namu ne na.